Wai tsayuwar me kike tun da zana ta jiran ki ko baki gan mu a nan ba ne?
Na rasa gurbin saka kayina.
Ba ka jin daɗi ne?
Sai kullum. Don ya haƙuri ba mu waje da Allah.
Na?
Na ce ka ba mu waje, za mu yi magana ne ta cikin gida.
Ai ina ganin shikenan kawai.
Shikenan? Ban gane shikenan ba.
Well, I think I'm done with everything for now. Ita kanta Zainab za ta yi tafiya.
Ina gaya maka cewa mutanen nan gobe zan kai musu kuɗin nan, kuma har yanzu ni baka kama wani information na cewa kun ga inda suka ɓuya ba ko kun ga yadda za ku kama su, kuma gobe zan kai kuɗi in kai musu.
I hope the ransom demanded is in payment readiness.
Kuɗi komai akwai kuɗin, na riga na shirya komai. Ni abin da nake so su kama su kanwata, abin da take halin da take ciki ni shine yafi damuna. Kada in je a kai musu kuɗi su gudu da kuɗi kuma ba labari.
Karka da wannan duk mai sauƙi ne.
Ita kina ji.
Me zan ce? Ai ni ba abin da zan ce, to na ga abin ban gane ba.
To ba komai.
Ko kuma ka san ya ce za a dawo da ita kuma za a kawo kuɗin fa.
To Allah ya sa.
Calm down and put your mind at rest. Be rest assured that ko an karɓi kuɗinka, ni da kaina zan dawo maka da kuɗinka.
To duk a gobe.
Abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka. Just have faith in me and trust God. Dare ɗaya Allah kan yi bature. In Allah yarda, kafin ƙarfe 4n gobe da yamma zan kamo su da duk waɗanda suke da hannu a cikin wannan al'amari.
Anti, ni zan wuce.
A?
Okay.
To shi ke.
Na ganin Zainab, zan iya rage miki hanya ko? Sorry, I forgot to ask you. I don't have an idea where precisely you're heading to.
Gidanmu.
Na sani ai. Ai na san da wuyan biri na ɗaure shi a Kwankwaso. Wace anguwa kenan?
Sultan Road.
Sultan Road. What a pleasant coincidence. Come on.
Sunan daɗi. Haka na ji mutane suna cewa.
A'a, ba wai daɗi sunan ya mun ba. Wato abin da ya ban mamaki, kin san sai zo min wani iri. Wato ni da ke muna anguwa ɗaya amma ba mu san juna ba.
Kana nufin kai ma a Sultan Road kake?
Da ƙwarai kuwa, da ni da matata da 'ya'yanmu guda biyu. Ai ina ganin na shafe akalla shekara 7 a unguwar.
Allah sarki. Kaga babu abin da yake faruwa, babu wata dalili. Amma yanzu dalili ya sa mun san juna.
You're right, haka ne. Zainab, Allah ko za ki iya tuna haɗuwar ku ta ƙarshe da ke da ƙawarki Salma?
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ah, manya-manya kenan. Sannu da zuwa. A'a. An ga azara a ga wata.
Eh, ga zara, ina wata take?
Wata na ciki jirgin dankaro. Tana na a ɗaki. Ba ta fitowa, kullum tana cikin ɗaki.
To me za ta miki?
Kwana ta yi ne. Sai ka ce marar gaskiya.
A'a, wani irin kuma rashin gaskiya Hajiya, me za ta miki ana?
Haka fito kawa ta ya kai ma cikin mutane.
Mu gaisa, ina yini?
Na gajiya.
Ya aiki?
Ya mutan gida?
Lafiya su ƙalau, kuna na lafiya?
Lafiya ƙalau.
Tana ciki?
Tana ciki. Ki je ma wata kirkiya fito da ita.
A'a, ba za mu fito ba sai mun gama tukuna.
To, a fito lafiya.
Ƙawata.
Ƙawata, ke ba kya ji ne?
A'a.
Kin sa earpiece a kunnen ki, kin yi banza da mutane.
A'a. ‘Yar uwata.
Ya.
Saukar yaushe?
Yanzu. Kin yi mamakin rana ba?
Ya gida? Ya su anti?
Lafiyar su kalau. Kin yi mamakin gani na.
Wallahi yanzu nan kuma ka rabu.
Akwai magana da na zo in gaya miki. Amma it's between me and you, bana so kowa ya sani.
Wace irin magana kenan?
Ina so zan yi tafiya da gaggawa.
Tafiya? Yaushe?
Nan da kwana.
Wannan wace irin ɗabi'a ce? Wannan sam ba al'adar ki bace.
Tafiya ta zo min a haka. Ba ni da wani option. Ina so zan yi ta. Ina so zan yi su kuma. Na gaya miki idan na gama birthday zan iya tafiya, the next day zan tafi. Promise.
Tun a lokacin sai da jikina ya mutu. Kamar zan hana ta. Amma sai na yi tunanin shakuwata da ita ba za ta taɓa yin abin da zai cutar da ita ba.
Amma a wace rana hakan ta faru?
Ranar jajiberin birthday ta abin ya faru.
Well, judging from the information given to you by the victim, ina ganin Salma tana da masaniyar cewa za a zo a sace ta a wannan ranar. Am I on point?
Tabbas haka ne.
Okay. Since my house is a stone throw to your house, I think I'll get back at you. Zan zo zan same ki bayan sallar isha'i. Za mu ci gaba da magana. Sai an jima. Ah, Zainab. Zainab, kafin mu rabu da ke, I want to assure you of something. Na ci alwashin cewa kafin safiya zan gano bakin zaren. Zan gano kan al'amarin, zan gane komai. Because my instinct is telling me something positive. Ina ji a jikina cewa zuwa gobe zan kama duk wanda yake da hannu a cikin wannan abin.
Allah ya sa.
Kin fahimce ni? But until then, sai na zo. Na gode.
Sorry, na manta ban tambaya address ɗinka ba.
Ina house number 205, C205. Ina wajen.
Alright. Thank you, thank you.
Sorry, I'm carried away.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sannu da zuwa. Bismillah.
Na wuni.
Na yini? Na gajiya. Lafiya kalau. Sannu. Ya muka ji da wannan abu?
Alhamdulillah.
Sannu ka ji? Allah ya bayyana ta. Su ma Allah ya bayyana su.
Amin. Ni ce Zainab tana nan?
Eh, tana nan. Bari in je in kira mata. Zauna mana. Bari.
Is tormenting my mind in the extreme. But there's one thing that is so puzzling, tormenting and disturbing. It's a name. Suna ne na wannan. Wannan sunan ya gagara fita daga kwakwalwata.
Kana nufin shi kake suspecting?
Absolutely. At the moment, Saifullahi is my prime suspect. Kuma ina tabbatar miki da cewa any moment from now, zatona zai tabbata. Cewa akwai abin da kike ɓoye mu. Amma ina so ki sani, I will
Lafiya, me ya faru?
Babu komai sai nadama da ke cikin zuciyata. Zainab, na cuci kaina.
Ban gane ka cuci kanka ba. Wani nadama kake yi?
Na san a halin yanzu. Amma babu wanda ya cuce ni, ya yaudare ni, ya tursasa ni na aikata abin da na aikata face Imran.
Waye kuma Imran?
Abokina ne. Yadda kuke da Salma haka ni ma muke tare da shi. Tare muka yi karatu tun daga secondary school har university, jami'a. Bayan daga nan kuma muka shiga neman arziki tare da shi. Na santa ba. Idan na faɗa miki dukkan abin da na aikata saboda san da nake mata ne, za ki yarda? Lokacin da soyayyar mu ta yi ƙarfi, babu abin da muke buƙata illa mai aure. Amma da naje na samu yayanta, sai ya nuna min cewa ba zai bani ita ba saboda bani da kuɗi. Don haka sai na fara tunanin ta ya zan yi in samu kuɗaɗe masu yawa wanda zai bani damar mallakar Salma. A wannan gaɓar ne Imran ya fara sarrafa tunanina.
Abokina, wai me yake damun ka ne?
Ba za a gane ba ne wallahi, wasu kuɗaɗe nake nema masu yawa. Kamar misalin naira miliyan 50.
Miliyan 50? Me za ka yi da miliyan 50? Ai har duniya ta naɗe ba za ka taɓa samun wannan kuɗin ba.
Ya za ka yi mun wannan fatan? Kaga, abin da yake faruwa shine yayan Salma ne ya ce idan dai har ina so ya bani auren ta, to sai na nemo kuɗi. In nemi kuɗi inda zan wadata ƙanwarsa da abubuwan da ta taso cikinsa, ya zamanto a cikinsa za ta kasance ƙwarya ta bi ƙwarya. To ni kuma I don't want to lose her. Ka san irin san da nake mata, duk duniya babu abin da nake so face ita. Ni kuma ban san bani da hanya, kai ka san talaucin da yake da ina, me nake da shi? Dukkan mu dai we are birds of the same feather, ba mu da komai. Shine gaba ɗaya kaina ya daware, na rasa inda zan sa kaina. Kullum the more I try to manta da wannan abin, the more abin baya.
Eh, haka ne fa, na je wurin. Ai faɗuwa zo daidai da zama.
Kamar yaya?
Yayanta fa mai kuɗi ne.
Kwarai da gaske.
Kuma ka san ba abin da ba zai iya yi a kanta ba.
Gaskiya babu.
To, ai kawai shawara ɗaya zan baka, ka gane? Kawai mai kidnapping ɗin yarinyar nan, in ya so shi sai ya ba da wannan miliyan 50.
Da Allah ka daina wannan zancen da Allah. Ya ma za a yi kai tunanin haka?
Ha?
Ka san irin san da nake mata, san da nake mata ba zai iya sa ni cutar da ita ba ko ɗan uwanta, ni gaskiya ba zan iya. Kidnapping, waye zai kidnapping? Ni ne zan yi kidnapping ɗinta kowa?
Ashe ba son kuɗin kake ba.
Ina son kuɗin to amma kuma
Ka san me nake so da kai? Ka bar mun komai a hannuna. Ni na san yadda za a tafiyar da abubuwan.
Ni wallahi Imran kana bani mamaki irin wayannan weird ideas ɗin naka. Waye na kake samu su? Ya za a yi min kidnapping ɗinta? In maka kidnapping ɗinta kana ko da yake kuma gaskiya yana mugun son ta fa, idan aka ce an ɗauke ta fa ko nawa ne in last kadararsa dai zai iya siyarwa wallahi da ita.
To ashe ka je gurin. Ka riga ka je gurin. Yawwa.
Wannan kwanyar taka gaskiya ai trust, amma kuma ina ɗan wallahi sai zuciya ta tana. A kullum tunanina shine in kasance tare da ke, in zauna da ke, rayu da ke, mu mutu tare da ke. Irin wannan rayuwa ba za ta samu ba har ta sai mun yi aure. Wannan shine dalilin da ya sa na matsu don ga cewa na aure ki. To amma kuma yayanki ya sa min takunkumi a kanki. Takunkumin da ya sanya min ya sa ni ina ga tunanin nan ba da daɗewa ba zuciyata za ta gaza. Ma'ana za ta iya bugawa. Saboda ya ce sai na nemi kuɗi. Ni kuma duk hanyar da ya kamata in nema domin in samu wannan abin da yake magana a kai, na nema babu nasara. Ban san yadda zan yi ba.
Safiya kake so in yi? Duk abin da ka faɗa na ji ka, ko ma fiye ga haka. Ka duba ka ga yadda duk na rame na lalace sai saboda fargaba da tunanin wannan halin da muke ciki. Ya kake so in yi da rayuwa?
Akwai yadda zaki ki taimake ni. Yaushe ne birthday ɗinki?
Birthday ɗina 4th August ne.
Ina da tabbacin cewa za a yi celebrate.
Of course.
To ina so ranar birthday ɗinki zan zo zan sace ki. Za mu yi demanding huge amount of money. Za mu nemi kuɗi masu tsoka daga hannun iyayenki. Idan ya ba da wannan kuɗi, za mu sako ki, babu abin da zai same ki. Sai in je gidanku da wannan kuɗin a matsayin na samo kuɗin da yake nema daga gare ni kafin ya bani hannunki. Sai mu koma mu rayu cikin farin ciki. Da wannan kuɗin za mu zauna mu ji daɗi, shi hankalinsa ya kwanta a zuwan na yi kuɗi. Ke kuma na kasance tare da ke, ya kika gani?
Safiya kake so in saka wa yayana a wannan cikin tunanin da kake yi?
Ba kya sona kenan.
It's not the matter of ba na son ka, Saif.
Bayan mun rabu da ita na koma gida. Hankalina ya tashi, na kasa bacci.
Wow! I'm very happy. Words cannot express my delightfulness. Na ji daɗi da wannan al'amari ya warware kanshi. Kin ga yanzu komai ya zo ƙarshe.
Ban gane komai ya zo ƙarshe ba ranka daɗe. Me hakan yake nufi?
Kafin safiya zan gama dukkan arrangement. Kuma gobe da sanyin safiya in Allah yadda zan kama Saifullahi da hannuna. Kin ga shikenan kuɗin Alhaji ya huta. Zainab, your memories will forever remain indelible in my mind. Zan ci gaba da tunaki a matsayin jaruma.
Ni ma na gode da jajircewarka wajen ceton ƙawata. Kuma zan ringa tunawa da kai a matsayin gwarzon wannan zamani.
Har yanzu baki tambaye ni dalilin da yasa na kawo miki ziyara ba.
Menene dalilin?
Ina so ki bani adireshin SSS ɗin da yake bincike akan wannan al'amarin.
Dama ka faɗa min waɗannan maganganun don in faɗa maka inda yake ne. Shi ma so kake ka sace shi?
A yanzu ba ni da
Zainab, Zainab, tunanin me kike yi? Zainab, ina so ki kwantar da hankalinki. Komai ya zo ƙarshe. Kuma in Allah yarda komai zai daidaita kafin safiya. Saifullahi, your game is over.
You don't have to do this. I came to see you.
Thank you. You just invaded my privacy, and it has raised so many questions in me. Your trespassing into my house has made me so flabbergasted. Me ya kawo ka? Ya aka yi kasan gidana? Kuma me ya hana ka aiwatar da ƙudurin da ka zo da shi a cikin zuciyarka?
Kai kuma da haka kake tarbar baƙo?
A tsari na bana tarbar gayyar suni. Wanda na san da zuwa shi, shi nake tarba. I welcome unwanted guests only with bullets. Now tell me, what brought you to my house? Me ya kawo ka?
Haba, mai ɗaukar mana. Me na zafi haka? Kuma gaggawar me kake? Zuwa ne mu kulla abota.
Abota? To what end?
Wallahi da gaske nake, zuwa ne mu kulla abota.
Okay, na ji. Za mu kulla abota da kai, amma ba yanzu ba. Sai bayan na gurfanar da kai a gaban kotu, ka tafi gidan yari, ka gama kankara sarƙarka. Idan ka dawo sai mu kulla abota. I think a wannan lokacin time will be appropriate for us to be friends, but not now.
Na zo ne domin in sanar maka abubuwa da ya fi wanda Zainab ta gaya maka. Abubuwa ne wanda ita kanta bata san da su ba, bata san su ba. A halin yanzu rayuwa ta bata da amfani. Na tsaya na yi nazari, na yi dogon nazari, kuma na tambayi kaina, shin menene amfanin rayuwata a yanzu? Na yi tambayoyi da dama amma na rasa, na rasa. Babu shakka da kasancewa ta a doron ƙasa gara rashi na, domin ban amfana wa kaina komai ba. Salma bata cancanci abin da na aikata mata ba. Wallahi na yi mata butulci. Rashin na nadama a lokacin da ba ta da amfani.
No time is late. Baka makara ba. Har yanzu kana da sauran lokaci.
Ba ni da shi. Ta yaya za ka ce ban makara ba? Bayan wanda na aikata wa laifi ya yi hijira daga wannan duniyar tamu zuwa wani wurin da ba a dawo.
Dan labai a kama shi. A get him arrested. Tun da daman an riga an kama mai laifi, kamata a kulle shi. Ni ba sa abin da ya sa ma har yanzu ba a kama shi ba.
I'm not disputing the fact that he's qualified for an arrest. But at this moment, it's unwise for me to arrest him. Abin da nake so da kai, ina so ka zuba ido ka bar ni na aikina. Just watch me.
Kai, lalle. Lalle namiji batulu ne kuma mugu bai da kama. Tab! Ina kallon shi simi simi haka, ashe munafiki ne?
Ba gashi ba. Yanzu za ki gan shi dan limi limi, wai zai ce zai wannan?
Yanzu
Wallahi kana gan shi dan
Yanzu kin ga abin da nake faɗa kwanaki ko?
Na yadda.
Yanzu muna awa na 16 da minti 47, wanda ya daidai da ƙarfe 4 da minti 47 na yamma. Abin da nake so da kai, if you're set, I'm set. Let's go get them.
Yalla bai, an riga an kama mai laifi, an yi komai kuma yanzu mu sake ɗauka kuɗi mu kai musu? To an riga an gano mai laifi, to kuma me ake jira? Ba sai a je a kama shi ba?
Alhaji, gaskiya I'm running out of patience. Ina ganin idan ba zai yiwu ba, kawai in barka ka karasa wannan aikin da kanka kawai. Domin na ga kamar kana so ka koya min aikina ne.
A'a mana, ai ba magana karasa, wai da na ga shi tunda to shikenan. To ba ni am set, akwai kuɗi, komai is set. Kai na ke ɗauko mu babbar riga ta, bari in ɗauko.
Yanzu abin da za a yi, kar lokaci ya ƙure mu.
To. A'a, ba wani ɓata To.
Mu je mu ɗauki kuɗin su, mu ba su, mu karɓi Salma, mu dawo da ita.
To shikenan.
Let's go.
Bari mu je.
Kafin safiya cikin dare ɗaya na rasa gurbin saka kayina. Kafin safiya cikin dare ɗaya na rasa gurbin saka kayina.
Eh, ga kuɗin ku.
Waɗannan duka su ne suka koya min abubuwan da nake aikatawa, tare da su muka aikata laifin nan. Duk laifin da ake zargi na su suka sanya ni.
Saifullahi, kanka ɗaya kuwa?
Kaina ɗaya.
Kana tunanin waɗannan za su iya mana wani abu ne? Mu zuba mu gani.
Duk wanda ya motsa zan fasa kanshi. Don't move an inch. Don't move. You are under arrest.
Wallahi sai kana damar abin da ka aikata mana. Wallahi muddin muka yi ido biyu da kai, taka ta ƙare, sai na kashe ka, ni ne ajalinka.
To ai ni already ma ga ajalina, ai ajalina ya zo, ba kai ba. Wannan shine ajalina.
A'a, ni ban gane ba, kuna ta magana ajali ajali. Ina kango, ina Salma?
Mu je zan nuna maka.
Kiran Salma da ya rataya a wuyana ya hana ni sakat. Tun daga ranar bana iya bacci. Kullum sai gizo take mu. Don haka yanzu ni ma babu abin da nake so face in tafi inda Salma ta tafi. Ni ma wallahi so nake in mutu. Amma kafin na mutu, ina so na haɗa ka da abokan laifina. Ina so su shigo hannu ba tare da ka wahala ko ka kashe ko kwandala ba. Kai mun alƙawari ni ma za ka sada ni da ajalina. Mutuwa kawai nake so yanzu. Ba na son ci gaba da rayuwa don Allah. Don Allah.
Aish. Na gaji. Sauri nake.